Ai mutanen Kano sun ban kunya kuma sun ban mamaki. Don abin da Allah bai da mu ba, mutum bai sai da mu ba fa.
Allah sarki Hamisu Breaker, yanzu lokacin ka ya wuce kenan.
'Yan TikTok sun ci gaba da zagin Ganduje, an fara tsokanar Hamisu Breaker a kan waƙa. Mutane a shafin TikTok sun ci gaba da lulluƙa wa gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje zagi bayan kama Mubarak da gwamnan ya sa aka yi a sakamakon wani bidiyon barkwanci da Mubarak ɗin ya fitar a kan gwamnan. Mubarak dai an gurfanar da shi ne a gaban kotu tare da abokin aikinsa mai suna Nazifi, inda kotu ta tasa ƙeyarsu zuwa gidan gyaran hali, wato kurkuku. Wanda daga ƙarshe kotu ta yanke musu hukunci, inda aka yi musu bulala 20-20 kowannensu, sannan kuma suka biya tare kuɗi naira 20,000 20. Haka zalika kuma kotun ta umarce su da su koma shafin na TikTok su ba wa gwamnan haƙuri. Daga ƙarshe kuma a dai cikin hukuncin da aka yanke musu, za su dinga share harabar kotun lungu da saƙo har da banɗakuna na kwanaki 30 cif cif, wato wata ɗaya. To sai dai kuma maimakon mutane su ɗau darasi akan abin da ya faru da Mubarak, amma kuma sai aka ci gaba da wallafa sabbin bidiyoyi ana ta zagin gwamnan a ciki. Kuma za mu iya cewa ma yanzu zagin da ake wa gwamnan ya mafi na baya, domin shi da ma Mubarak bai zagi Gandujen ba, kawai dai ya danganta gwamnan da wasu siffofi ne waɗanda gwamnan bai ji daɗinsu ba. Abin da kuma Mubarak ɗin ya faɗa wanda ya hasala gwamnan shine inda Mubarak ɗin ya ce gwamnan yana da karamar bacci, sannan kuma duk wasu filaye da suke a Kano ya sayar da su, wato gwamnan baya ganin fili ya ƙyale. To yanzu dai akan shafin na TikTok an samu wasu da suka fito suka yi wa gwamnan asalin zagi wanda babu ɓoye-ɓoye ko kuma sakaye-sakaye, wato ƙuru-ƙuru suka fito suka yi wa gwamnan zagin tsamar tsaki. Sai dai amma kamar yadda ƙa'idar labarai take, za mu rurrufe inda suka yi muni a cikin bidiyon.
Ɗan Borno, me yake faruwa a Kano ne? Na ji wai kamar za kai Mubarak zuwa kotu ne ko prison.
Ai mutanen Kano sun ban kunya kuma sun ban mamaki. Don Gandujen abin da Allah bai da mu ba, mutum bai sai da mu ba fa. Na rantse da Allah, me bai ma zage shi ba. Ba zagin da ya mai akai waje je kulle yaro. Yau ne Rara ya fara zagin iyayen mutane a Kano ne? Akwai zagin da Rara bai ma mutane a Kano ba ne? An ka taba ji an ci za a kama Rara ko za a je a kulle Rara? Amma ko din arena mana wayo. To mu abin da Allah bai da mu bai, wallahi mutum bai sai da mu ba don
Kai ka san Rara yaron shugaban kasa ne, ba za su kama yaron shugaban kasa ba.
Rara yaron shugaban kasa? Yusuf ne shi. Yusuf ne shi.
Wane su?
Yusuf yaro dan cikin Buharin kenan. Da za ku zo kuna ga mana kai abin da Allah bai da mu mutum bai sai da mu ba. Ni na zage ka. Banka na ce.
Wa kake za?
Babana ne shi, shi ya kawo ni duniya ne? A'a. Ko shi ne zai mayar da ni? Ba shi ya kane ba, shi zai mayar da ni. Ban kaga na mutu lokaci na ne yayi. Duk abin da kaga ya faru da ni to Allah ya riga ya sa zai faru da ni a duniyan nan. Kai ba wanda nake tsoro ni, barka ji na ga yamma. An zage shi an shi ma an zaga.
Me sunan gwamnan Kano mai yamutaccen fuska kamar salansan tsohon mashin nan?
Ya ci uwar salansan tsohon mashin ma. Ni na ka sunan shi da fuskan shi wallahi suna kama. Ga fuskan ma wani gangan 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 haka. Ba dole a dinga ce ai wanda ya sa mai sunan nan ma ya iya sawa wallahi. Sunan nan ta dace da shi, ba sunan da ta dace da shi ta mai kyau. Nan oi kip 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 kip, kana ji kaman ruwan sama ya jika bera.
Haka Ɗan Borno, mun gode, sai mun sake haɗuwa a karo.
To lamarin dai bai tsaya iyaka nan ba, akwai wata ma da ta wallafa nata saƙon zuwa ga gwamnan, ga kuma abin da take cewa.
Azzalimi ne shi, mara gaskiya ne, azzalimi ne shi, mara gaskiya ne, kuma Gandujan ma azzalimi ne, mara gaskiya ne, azzalimi ne, Gandujan ma mara gaskiya ne. Ina nan tun da nake ban taɓa shiga cell ba, ba kuma ɗan sandan da ya taɓa kama ni, ban san ma me cell ba ma ni, ballantana har aka yi ni prison.
To yanzu dai kafin mu shiga labarin yadda ake ta tsokanar Hamisu Breaker, saboda ana ganin kamar waƙar ta yi watsi da shi, bari mu saka muku wani bidiyo, duk da cewa mun saka muku a baya, na lokacin da aka yanke wasu Mubarak da Nazifi hukunci, wato bayan fitowarsu daga kotu.
Eh mana, Allah ya saka. Eh mana.
Ah, yalla bai ya gama yi.
Wallahi wannan bidiyon IPBC.
Eh mana. Ba zan mai farin ciki ba. Ofisa in charge. Allah ya saka ofisa.
Me suka update? Tansi, Tansi. Tansi yayi ƙoƙari, Allah ya saka.
To wannan kenan. A wani labarin na daban kuma, mutane sun fara tsokanar Hamisu Breaker akan shiru da aka ji yayi kwana biyu ba a ji ɗuriyarsa ba, kuma bai saki sabuwar waƙa ba. To hakika irin wannan al'amari da yana faruwa da mawaƙa, kuma ba iya Najeriya kaɗai ba, duk duniya ne. Wani lokaci sai a ji mawaƙi yayi ƙasa, idan kuma ya wata tasowar, to sai kuma ya zamana tamkar ma lokacin ne ya fara waƙar. To amma kuma wasu lokutan akan samu akasi, idan mawaƙi ya yi ƙasa shi kenan ya yi ƙasa kenan. Wato ko da ya yi yunƙurin tasowa baya iya dawowa kamar yadda yake a baya. Hakika yanzu dai za mu iya cewa an samu wasu sabbin mawaƙa a masana'antar Kannywood waɗanda kuma suke tashe sosai a wannan lokacin. Kuma wannan ne ma yasa wasu suke ganin kamar Hamisu Breaker ya tafi kenan. Amma kuma tabbas wannan tunani nasu ba haka yake ba. Komai zai iya canjawa a kowane lokaci. Wannan ma dai wata wallafa ce da muka ɗauko daga shafin Instagram na Hamisu Breaker, kuma wallafar tana da alaƙa da wannan cece-kuce da ake yi a kansa, cewa lokacinsa ya wuce a waƙa. A cikin wallafar ta Hamisu sai ya ce, "Shirin bana ya fi na bara, a jira, a jira, a jira sai gobe, sannan kuma sai goben da ba ta da gobe." To yanzu kuma bari ku ji yadda ake tsokanar mawaƙin akan cewa waƙa ta guje shi, lokacinsa ya wuce.
Allah sarki Hamisu Breaker, yanzu lokacin ka ya wuce kenan. Sai na tuna wakan da kake cewa anguwar Bello anan nake sana'ar dinki. Yanzu sai ka je ka ci gaba da ɗinkin ai.
Ni Murja, ina Hamisu Breaker ya shiga a rayuwar nan ta duniya? Ni ga baki ɗaya ma al'amarin rayuwa yanzu tsorata ni yake. Ni yan nan ku duba ku ga Hamisu Breaker, ko a social media ba na jin labarinsa, ko ina ne ba na jin labarin Hamisu Breaker ko ɗuriyarsa. Ni Murja, Allah Ubangiji dai ya sa lafiya. Ya kamata ka ci gaba da yi mana waƙoƙi, mu masoyanka har yanzu muna son waƙar nan. Ku duba ku ga fa a lockdown babu wanda muke ji sama da Hamisu Breaker. Ni Murja a garin nan, ke ce farin ciki na, ke ce baƙin ciki na, samu na lafiya na, ke ce kike kira na. Allah sarki, na ji waƙan nan da wata ka fahimce ni dan daren jiya na kasa bacci da tunanin ka zuciya ta kuma babu kunci, shi yasa shin irin kalaman ka wallahi na yi bisin ɗin Hamisu Breaker a rayuwar nan. Allah da ya tsani Murja lafiya. Kai lokaci lokaci, ina tsoron lokaci a cikin rayuwata ta duniya. Kalli Breaker duk kaman babu shi a doron duniya. Dan Allah ka dawo ba.